من لي إلهي غير جودك منقذي، فرج همومي بالإجابة عاجلي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan tattaunawa da muke yi, muna bita game da abin da ya shafi a wannan muhimmin al'amari na tsayawa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala a ranar lahira domin hisabi. Kafin wannan akwai mutuwa, akwai kuma kwanciyar kabari, ita ce rayuwar barzakh. Kamar yadda ya gabata a baya muna bayani akan cewa ahli sunna sun yarda da cewa dukkan wanda ya mutu aka shigar da shi kabari, idan mummuni ne to lalle zai samu ni'ima a cikin kabarinsa, idan kuma munafiki ne ko wanda yake kafiri to lalle zai gamu da azaba a cikin kabarinsa. Mun kawo ayar da malamai suke kafa hujja da ita, aya ta suratu Ghafir, faɗin Allah ta'ala wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, kuma mummunar azaba ta riski ainihin fir'auna da mutanensa, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, ta yadda wuta ce ake bijirar da su safiya da maraice. A ranar alkiyama kuma wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, za a ce a shigar da fir'auna da mutanensa cikin azaba mai girma. Wannan aya tana tabbatar da cewa fir'auna da mutanensa suna cikin azaba. Kamar yadda muka yi bayani, malamai suna kafa hujja da wannan aya ta suratu Ghafir, faɗin Allah ta'ala wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, kuma a ranar alkiyama za a ce ku shigar da fir'auna da mutanensa cikin azaba mai tsanani. Yana nuna cewa tabbas suna cikin azaba a wannan rayuwa ta barzakh kafin a tashi alkiyama, domin gashi an ce a ranar alkiyama za a ce a shigar da su cikin mafi tsananin azaba, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa game da munafukai a cikin aya ta suratu Tauba. Allah ta'ala ke cewa sanu'azzibuhum marratayn, za musu azaba sau biyu. Malamai suna cewa marratayn ana nufin azaba kafin a tashi alkiyama, ita ce a cikin kabari, sannan kuma za a yi musu azaba idan an tashi alkiyama. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin aya ta suratu Tur yana cewa inna lillazina zalamu azaban duna dhalik, lalle azzalimai suna da azaba kafin waccan azaba din, duna dhalika, banda wancan ta lahira suna da wata azaba, walakinna aktharahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba su sani ba. Malamai suka ce abin da ake nufi da azaban duna dhalik shine azabar da za a yi musu a cikin kabari kafin tashin alkiyama. Waɗannan ayoyi suna daga cikin ayoyin da malamai suke kawowa domin nuna wa mutane cewa lallai tabbas Allah ya ambaci azabar kabari a cikin Alkur'ani. Hadisan manzon Allah ko suna da yawa waɗanda suke bayani game da cewa idan an binne bawa a cikin kabarinsa, lalle in mai laifi ne za a yi masa azaba dangane da laifinsa, kamar yadda hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa wajen wasu kaburbura guda biyu, sai ya ce innahuma la yu'azzabani, waɗanda suke wannan kabarin ana yi musu azaba, wa ma yu'azzabani wa ma yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabir, kuma ba a yi musu azaba dangane da abin da yake babba, wa ma yu'azzabani fi kabir, domin abin da ake musu azaba a dalilin sa mutane suna ganin kamar ba komai ba ne. Shi yasa ya ce wa ma yu'azzabani fi kabir, ba a cikin wani babban abu ake musu ainihin wannan azaba ba. Kuma ya ce amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima, ɗaya daga cikin su yana yawo da gulma, shi yasa yake cikin azaba. Mutane sun ɗauki cewa gulma ba komai bace, amma gashi ta sanya yana cikin kabari ana yi masa azaba. Ya ce wa amma al-akhar fa kana la yastatiru min al-bawl, amma ɗayan kuma baya sutura daga bawali, ma'ana baya yin sutura in zai yi bawali. Wannan ya zamo masa dalili ne masa azaba. Wannan yake nuna mana cewa daga cikin sabubba da suke sanya azabar kabari akwai almashu bin namima, tafiya da annamimanci, da kuma ma'ana yaɗa gulma, da kuma wato rashin sutura yayin ainihin biyan buƙata da yin bawali. Hadisin Bara dan Azib, Allah ya kara masa yadda, wanda yake hadisi ne mai tsayi, ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ba da labari lokacin da ake yi wa wani musulmi a jana'iza. Manzon Allah Sai yayi bayani mai tsayi a ciki, sai yake cewa ta'awwazu min azabil qabri, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Sannan sai manzo Allah ya ba da labari cewa idan aka shigar da munafiki cikin kabari za a yi masa tambaya, kuma ba zai ba da amsa ba, zai ce la adri sami'tu nasa yaquluna misla hadha, na ji mutane suna faɗan irin wannan magana amma ban san me suke cewa ba. Sai a ce da shi la daraita wala talait, eh baka sani ba kuma baka faɗi abin da ya kamata ba. Saboda haka za a yi masa azaba a cikin wannan kabari, kamar yadda wannan hadisi mai tsayi ya yi bayani, hadisin Bara dan Azib, Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in kana kafiran fajiran, idan mutumin da aka rufe a kabari fajiri ne, kafiri ne fajiri, ya ce wa kana fi qibalin min al-akhirah, ma'ana yana dab da tafiya lahira. Sai manzon Allah ya yi bayanin irin yadda za a zare ransa. Sannan sai ya yi bayanin cewa in an shigar da shi kabari sannan za a yi masa tambayoyi, za a yi masa tambayoyi. A wannan tambaya ba zai bayar da amsa ba, ba zai bayar da amsa ba. Waɗannan mala'iku za su yi masa azaba, za a dake shi da guduma, kuma zai yi kururuwa da kowane cikin halittun Ubangiji yana ji, amma ban da ɗan adam. Ɗan adam ne kaɗai aka tsare gabarin wannan a sauraron kururuwa ta wannan wanda ake wa azaba. Akwai hadisai da dama da suka bayyana cewa azabar kabari za ta riski dukkan wanda yake mai laifi, ni'ima kuma cikin kabari za ta riski wanda yake mai imani, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Daga ciki yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal haram wal ma'thami wal maghram wa min fitnati al-qabri wa adhab al-qabri. Manzon Allah ya ce ya Allah, ina neman tsari a wajenka daga kasala da kuma laifi da tsufa tukub. Sannan sai ce wa minal maghrami, da kuma nauyin bashi, wa min fitnatil qabri wa azabil qabri. Ya Allah, ina neman tsarinka daga fitinar kabari da kuma azabar kabari. Wannan duka yana tabbatar mana da cewa akwai azaba a cikin kabari, kamar kuma yadda yake akwai ni'ima a cikin kabari. Insha Allahu ta'ala za mu karanto hadisai da suke wannan bayani. Sannan a wata mas'ala muhimmiya da ya kamata mu sani game da kwanciyar kabari ita ce zammatul qabri. Zammatul qabri shine abin da manzon Allah ya bayar da labari sallallahu alaihi wasallam cewa dukkan wani wanda aka shigar da shi kabari to sai wannan kabari ya matse shi, shine zammatul qabri, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi da Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta rawaito. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lil qabri daghta, lalle a cikin kabari akwai wani matsewa da za a yi ga duk wanda ya shiga ciki. Walau kana ahadun najiyan minha, da a ce wani zai tsira ba za a yi masa wannan dammatul qabri, ma'ana matsewa ta kabari ba. Naja minha Sa'ad bin Mu'az, da Sa'ad dan Mu'az shine wanda zai tsira, amma shi ma bai tsira daga wannan ba. Malamai sun tattauna game da dammatul qabri, menene hikima, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana cewa babu wanda zai tsira daga dammatul qabri. In aka ce babu wanda zai tsira, ana nufin ko ƙarami ne ko babba, ko mai aiki nagari ko wanda yake ba mai aiki nagari ba. To sai suke cewa wannan dammatul qabri Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta ne cewa kamar yadda ake jarrabar mutum a bayan duniya, haka in ya shiga kabari za a jarrabe shi, a bayyana masa cewa yanzu ya ƙaura daga wani gida zuwa wani gida, ma'ana yanzu ya bar duniya ya koma wata rayuwa daban wacce take ba irin ta duniya ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Imam Tabarani ya rawaito daga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya ce an je an binne wani yaro ƙarami, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law aflata ahadun min dhammatil qabri la aflata hadha sabi, da wani zai kaucewa dammatul qabri, matsewar da ake wa bawa an ya shiga kabari, da wannan yaro ƙarami da ya tsira. Kenan kaga babu wanda zai tsira daga wannan damma ko matsewa ta kabari.
Kamar yadda na bayyana, malamai sun ce shi kima ta wannan cewa a nuna wa mutum cewa ya ƙaura daga wani gida ya koma wani gida na daban wanda ba irin wadda ibaro ba. Sannan wasu malamai suka ce wannan damma ɗin dangane da mai imani ba azaba ba ce, kamar sanarwa ce da faɗakarwa game da yanayi da bawa ya ƙaura daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Amma ga kafiri ita kuma azaba ce wannan damma ɗin da za a matse shi a kabari, kamar yadda aka faɗa a cikin hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka tambayi kafiri ko munafiki bai ba da amsa ba, za a ce da ƙasa ilta'imi alaihi fatalta'imu alaihi al-ard, ma'ana za ta matse shi hatta takhtalifa adla'u, har ƙasusuwan haƙarƙarinsa za su haɗe waje guda. Kaga wannan azaba ce. Amma shi mai imani ko da kabarin ya matse shi, to shi damma ce ta rahma da kuma rifq, ma'ana da tausasawa. Lalle dai akwai wani abin da Allah ya hukunta ga bayi yayin da aka shiga kabari, kowa sai ya ga wannan. Shine bambanci na yanayin inda aka baro a rayuwar duniya da kuma inda aka je a barzakh, wato rayuwa ta matakin tafiya lahira kenan. Za mu dakata a nan saboda lokaci, insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuran mu, ba mu kyakkyawar ƙarshe. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
من لي إلهي غير جودك منقذي.